عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu a wannan shiri na kundin tarihi, ne muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana akan Annabi Adam da kuma wato ainihin rigimarsu ko darunsu da Iblis, da kuma fitowan Annabi Adam daga aljanna da kuma saukarsa a duniya shi da matansa Hawwa. Kuma mun yi bayani cewa daga gare su ne Allah ya yaɗa dukkan abin da muke gani na mutum da yake yawo a doron ƙasa. Da haka da kowa ya iya riƙe tarihinsa kuma ya rubuta kuma ya kiyaye kuma bai yi tsallake ba, ba a yi mantuwa ba, to da kowa zai samu nasabarsa ta haɗu ga Annabi Adam kai tsaye. Da kowa ya rubuta, a ce kakanninmu sun rubuta tarihinsu, baban wane, baban wane, baban wane, mu ma mu rubuta baban wane, kakan wane, jikan wane, tattaɓa kunnen wane. A ce kowa ya riƙe wannan silsilar, ba a yi mantuwa ba, ba a yi tsallake ba, to tabbas kowa zai haɗu da Annabi Adam. Shi sa Allah ta'ala ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Kenan daga Annabi Adam da Hawwa'u ne dukkan wato ainihin halittun da muke gani, tare da bambancin launin fata, da bambancin yare, da bambancin gurin zama, da bambancin al'ada, da bambancin wato yanayi na zafi da sanyi da bazara da rani, da kuma yanayin arziki da talauci da samu da rashi da dogaye da gajeru da masu ƙiba da sirara, duka waɗannan wato ba bambanci ba ne da ke nuna ana son wani ko ba a son sa ba. Bambancin da ke nuna ana son wani ana son sa ko ba a son sa shine addini da tsoron Allah da ilimi, da shine mutum yake fin wani. In mutum ya fi ka addini, ya fi ka daraja a wajen Allah. In ya fi ka ilimi, ya fi ka daraja. Domin ilimi Allah ce, hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su yi daidai? Abadan, da jahili da mai neman sani ba za su yi daidai ba. To mun yi bayanin wancan ga inda ta kwashe cewa rikici yana nan dai ya ɓarke tsakaninmu da Iblis, wanda ya faro daga babanmu Annabi Adam har ya zuwa yau ɗin nan, har ya zuwa yanzun nan, har ya zuwa gobe, wannan rikicin yana faruwa. Kuma Shaiɗan ya yi alkawari cewa sai ya kwashe ƙafar mafi yawa daga cikin ‘ya'yan Annabi Adam, sai ya kai su wuta. Kuma wannan yana gasgata mana hadisin nan da ke cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tafsir, wanda Imamul Bukhari ya rawaito cewa idan alkiyama ta tashi, Allah ta'ala zai kira Annabi Adam bayan an yi cincirundan jama'a sun taru, kowa ya zo gurin, kowa ya halatta. Sai Allah ta'ala ya ce, ya Adam, zan ɗebi 999 daga cikin mutum 1000 na zuriyar kan saka a wuta. Wato duk mutum 1000 Allah ɗaya zai sa aljanna, ya sa 999 a cikin wuta. Wato wanda suka bi shaiɗan kenan a cikin zuriyar Annabi Adam su ne kaso, wato za mu iya cewa wato 999 a cikin 1000, wato abin da yawa kenan. Ko kaso wato ɗaya cikin 100 Annabi Adam bai ɗauka ba, shi ma ɗayan sai an raba shi 10 sannan ne ya ɗauki kaso ɗaya wanda za su wuce. Amma ragowan wani zai tafi wuta dindindin, wani ya je ya zauna ɗan lokaci ya fito, gwargwadon yadda Allah ta'ala ya ƙaddara, ya hukunta, ya zartar, ya kuma tsara. To abin maganin wato Iblis shine annabta, bin annabawa. Da haka wannan shiri namu zai magana ne akan annabta da annabawa.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم.
Annubuwa da ar-risala. Annabi mukhbar mukhbir. Malamai sun yi ta'arifin annabi shine mukhbarun mukhbir, wanda aka bashi labari aka ce shi ma ibada labari, shine annabi.
Almunabba almunabbi, wanda aka ce aka zantar da shi, aka ce shi ma izantar. Sannan ar-rasul da annabi dukkaninsu mab'uthuna bi risalatin mu'ayyanatin mukallafuna bi hamliha wa tablighiha wa mutaba'atiha. Da annabi da manzo duka za mu ji bambanci da ke tsakaninsu. Allah ta'ala ya aiko su da manzanci sananne, kuma ya ɗora musu nauyin ɗaukan manzancin da isar da manzancin da kuma bibiyar wannan manzancin. Malamai sun yi magana bambancin da ke tsakanin annabi da manzo, an yi maganganu da yawan gaske, amma ƙaulin da malamai suka fi kawowa wanda ya fi rinjaye a ciki, sun ce ar-rasul man uhiya ilaihi bi shar'in jadidin wa umira bi tablighihi ila qaumin mukhalifina, wan nabiyyu huwa al-mab'uthu li taqrir shar'i man qablahu aw ursila ila qaumin muwafiqin. Malamai suka ce annabi da manzo sun haɗu sun rabu, dukkan manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne manzo ba, an yadda da wannan. To, ya menene bambancin manzon da annabin? Akan wannan an yi maganganu masu yawa, amma ƙaulin da ya fi ƙarfi ya fi rinjaye a cikin maganganu masu yawan, wanda ya kai kusan ƙauli 20 akan bambanta tsakanin manzo da annabi, to ƙaulin da malamai suka ce ya fi ƙarfi kuma shi ya kamata a tsaya a kansa, shi ne, ar-rasulu man uhiya ilaihi bi shar'in jadidin, wanda aka aiko masa da sabon manzanci, sannan wa umira bi tablighihi, aka ce ya isar da wannan manzancin sabo ila qaumin mukhalifina, zuwa ga wasu mutane da suka watsar da addini, to wannan shine annabi manzo. Wannabi kuma kaɗai wanda ba a haɗa masa da manzanci ba, huwal mab'usu, shi ma Allah ne ya aiko shi, amma li taqrir shar'i man qablahu, dan ya tabbatar ya gyara ya daidaita shari'ar annabin da ya gabace shi. Wato an aiko shi ne zuwa ga mutanen da an taɓa aiko musu manzo, kuma manzancin na nan, amma an samu raunin bin manzancin da wasu canje-canje ko wasu gyare-gyare, sai a aiko shi ya zo ya sake tabbatar da mutane akan manzancin ɗan uwansa manzan da ya gabata a cikin wannan tsarin. To wannan shi kaɗai ne wato ainihin wato annabi kawai. Ko man ursila ila qaumin muwafiqina, wanda aka aiko shi zuwa ga mutanen da dama asali musulmi ne, sai dai sun ɗan yi rauni akan musuluncin ko sun sake shi rabi ko duka, ya zo ya ƙara jaddada musu aiki da wannan shari'ar da annabin da ya gabace shi ya yi, to wannan shi ne annabi kawai wanda ba a haɗa masa da manzanci ba. Kenan manzo wanda aka aiko shi da sabuwar shari'a zuwa ga wasu mutane da suka bar addini ko ba sa addini ko ba su yarda da addini ba, don ya kira su zuwa ga asalin addinin ya ɗora su akan hanyar da da can ba sa bi. Shi kuma annabi kawai wanda aka aiko shi zuwa ga wasu mutane da an taɓa ba su shari'a kuma suna bin shari'a rabi da rabi, izo ya ƙara jaddada aiki da wannan shari'ar ya gyara wa mutane zama ya ɗora su a kai, to wannan shine annabi. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa, cikamakin manzanni, daga kansa annabta da manzanci ya ƙare. Yana cewa laukana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, da annabi Musa yana da rai shi ma ba wata hanya da zai bi face sai ya zo ya bi ni. To amma akwai ta'arifi da muka saba ji wanda ake cewa annabi shine wanda aka aiko shi da addini yayi aiki da shi shi kadai kai ya kira kowa. Manzo kuma wanda aka aiko shi da addini yayi ya kira kuma jama'a zuwa gare shi. To wannan ta'arifin malamai sun ce kuskure ne, don babu wani annabi da Allah ya bashi addini ya ce yayi shi kadai, tunda addinin ba rowansa ake yi ba. Akwai gyara a cikin wancan ta'arifi da muka saba ji. To Allah ya saka malaman dai duka da alkhairi, ijtihadi suka yi. Tunda ba annabi sallallahu alaihi wasallama ne wannan bayanin ba, bayani ne na ijtihadi da fahimtan Qur'ani ya sa malamai suke ta wannan bayani har suka samu kauli 20 akai.
فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا.
Adadin annabawan Allah subhanahu wata'ala ya zo a hadisi na Musnad na Imamu Ahmad da sanadi ingantacce, wanda Sheikh Albani ya inganta shi, Sheikh Shu'aibu Arna'ut da manyan malamai sun inganta wannan hadisi, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Dharr da ya tambaye shi adadin annabawa, ya ce annabawa su 124,000 ne, 100,000, 124,000, 124,000, su ne adadin annabawa.
Sai ya ce to manzanni kuma daga ciki su 315 ne, a wata ruwayan da 13, a wata ruwayan da 17, amma da goma sha ainihin biyar ɗin ita ce ruwayar da tafi inganci. Da haka annabawa kenan sun fi manzanni yawa. Dukan an haɗa su da annabawan da manzannin gaba ɗaya su 120,000 ne da 20,400. To daga cikin 120,000 da 20,400 ɗin nan ne aka ɗebo 315 aka ba su risala, wato aka ba su sabon saƙo suka zama manzanni. Annabawa ne manzanni, da mun ce duk manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne manzo ba. Wannan shine adadi, da haka adadin annabawa gaba ɗaya 120,000 ne da 20,400. Wannan shine abin da hadisi yake nunawa. In an haɗa da annaba da manzannin gaba ɗaya 120,000 da 24,000. To daga cikin 120,000 da 24,000 nan ne aka ɗauko 315 aka mai da su manzanni. Don haka wannan shine hadisin da ya magana akan adadin annabawa. To waɗannan annabawa a dunƙule ne, don ba mu san Alƙur'ani ko 100 ma bai faɗa ba a cikin wannan 100,000 da 20,400, ko 100 ko 50 ma Alƙur'ani bai faɗa ba, ko 30 ma bai faɗi sunan 30 ba. To amma a dunƙule mun yadda da cewa Allah ya aiko su ɗin, kuma sun isar da saƙon, a wani zamani aka yi su, a wani lokaci aka yi su, yaya suka zauna da al'ummansu, yaya aka yi, ba mu da cikakken bayani akan wannan. Dama Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mun baka labarin wasu, wasu kuma ba mu baka labari ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Wasu mun baka labarin su, wasu kuwa ba mu baka labarin su ba. To waɗanda Allah ta'ala ya ba da labarin su a cikin Alƙur'ani su 25 ne, su ne waɗanda labarinsu ya zo kai tsaye a cikin Alƙur'ani, kuma waɗannan wani an ambaci sunansa da yawa a cikin Alƙur'anin, wani kuma an ambaci sunansa kaɗan a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa, wanda shine sunansa ya fi yawa a cikin Alƙur'ani cikin 25 ɗin, ya zo sau 136. Annabi Ibrahim sunansa ya zo sau 69, Annabi Nuhu sunansa ya zo sau 43, Annabi Yusuf sunansa ya zo sau 27, Annabi Lut shi ma sunansa ya zo sau 27, Annabi Isa sunansa ya zo sau 25, Annabi Haruna sunansa ya zo sau 20, Annabi Ishaqa sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani sau 17, Annabi Suleiman shi ma sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani sau 17, Annabi Yaqub sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani sau 16, Annabi Dauda shi ma sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani gurare daban-daban har sau 16. Annabi Ismail sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban har sau 12. Annabi Shu'aibu sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani daban-daban a gurare daban-daban har sau 11. Annabi Salih sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani sau 9. Sai Annabi Hudu sunansa ya zo sau 4. Sai Annabi Zakariya sunansa ya zo sau 7. Sai Annabi Yahaya sunansa ya zo sau 5. Sai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama sunansa ya zo sau 4. Sai Annabi Ayyub shi ma sunansa ya zo sau 4. Sai Annabi Yunus shi ma sunansa ya zo sau 4. Sai Alyasa sunansa ya zo sau 2. Sai Zulkifli shi ma sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani sau 2. Sai Annabi Ilyas shi ma sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani sau 2. Sai Annabi Adam wanda sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani sau 25. Wannan su ne adadin sunayen annabawa da suka zo, kuma kowa ga sau nawa aka maimaita shi a cikin Alƙur'ani. Kun ga wancan 100,000 da 20,000 da 4,000, to ko 30 ma ba a kama sunansa a cikin Alƙur'ani ba. Da aka ragowa sai dai mu imani a dunkule cewa Allah ya aiko annabawa 120,000 da 20,400. Amma a ciki Alƙur'ani ya gaya mana 20 a cikin 120,000 da 24,000 na annabawa, ko mun ji kowanne adadin sunansa da ya zo a cikin Alƙur'ani. Kenan wanda sunansa ya fi kowanne yawa a cikin annabawan da Ƙur'ani ya faɗa shine Annabi Musa, shine wanda sunansa ya zo sau 136. Sai Annabi Ibrahim mai suna sau 69. To akwai annabawa ‘yan annabawa, annabi ɗan annabi, irin wannan an samu guda shida a cikin Alƙur'ani. Kama Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim, shi annabi ne babansa annabi. Kama Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaqa annabi ne babansa Annabi Ibrahim annabi ne. Sai Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaq, Annabi Ishaqa annabi ne ɗansa, wato ɗansa Yaqub, Ishaqa babansa shi ma wato annabi ne. Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub annabi ne, Annabi Yusuf annabi ne. Sai Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya, Annabi Zakariya annabi ne, sannan kuma ɗansa Yahaya wato annabi ne. Sai Annabi Suleiman ɗan Annabi Dauda, Annabi Dauda annabi ne, ɗansa Annabi Suleimanu ma annabi ne. Wannan su ne annabi ɗan annabi ɗan annabi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya samu silsila annabta shine Annabi Yusuf. Shi annabi ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, baban kakansa annabi ne. Shine Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. Kun ga annabawa ne duka a jere. To wannan su ne guda shida suka zo Alƙur'ani, annabi ɗan annabi. Babban aikin annabawa shine albalagul mubin, isar da saƙon Allah. Na biyu, addu'awati ilallah, kira zuwa ga Allah. Na uku, at-tabshir wal inzar, gargaɗi da kuma jan kunne da kuma bishara. Sai islahun nufus wa tazkiyatuha, kyautata rayuwar jama'a da ɗora su akan hanya madaidaiciya. Sai taqawimul fikril munharif wal aqaid za'ifa, aikin annabawa su gyara tunanin mutane, su saita su akan hanya madaidaiciya, su kuma kawar da aƙidu marasa kyau. Iqamatul hujja, su tsayawa da mutane hujja. Siyasatul umma, su kyautata, su gyara, su inganta, su kyautata rayuwar al'umma. Sannan sifar annabawa albashariya, dukkansu mutane ne, azzukuriya kuma dukkansu maza ne, alkamalul bashari kuma suna da cikakkiyar halitta, ba wanda yake da tawaya a cikinsu. Alkamalu fil akhlaq, sannan masu cikakkun ɗabi'o'i ne, khairun nasu nasaban, sun fi kowa kyakkyawan nasaba. Sannan al'ismatu, Allah ya kare su, wato ya ba su isma. Sannan abin da suka keɓanta da shi wahayi, sannan kuma idansu tana bacci amma zuciyarsu ba ta bacci. Sannan ana ba su zaɓi lokacin mutuwarsu, sannan kuma ba a wa to annabi ana binne shi a inda ya rasu, sannan ƙasa ba ta cin jikinsu, sannan kuma wato Allah yana raya su a cikin kaburansu. Sai mu'ujiza da ayoyi da Allah ta'ala ya ba su wanda suka fifici sauran jama'a da su. To wannan duka annabawa waɗanda Allah ta'ala ya aiko su suka bambanta da sauran al'umma da waɗannan darajoji, da waɗannan matsayi, da waɗannan abubuwa. Sai amana da gaskiya da rashin tsoro wajen isar da saƙon Allah. Kuma annabawa dukansu sun ci nasara wajen saƙon da suka isar. Domin ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ga annabawa sun taho, wani annabin da mutum ɗaya kawai, wani annabin da mutum biyu kawai. Ya ce can sai na ga jama'a mai yawan gaske, sai na ɗauka jama'a ta ce, sai a ce Annabi Musa ne ya taho shi da jama'arsa. Can sai a ce mun duba nan, za ka ga cincirundan jama'a, nan ma ga wata bataliyar jama'a, su ne al'ummanka. Kuma a cikinsu Allah ya yi maka wani abu, za a ɗauki mutum 70,000 a kai su aljanna ba tare da bincike ba. Wannan duk ‘yan aljanna ne su 70,000, Allah ka sa muna ciki, ko mutum ɗaya ya samu kujera ɗaya. Sai annabi ya nemi ƙari a hadisin Imamu Ahmad, sai Allah ya ce na ƙara maka dukkan 70,000 a ninka ta sau 70,000, wato biliyan 4 da miliyan 9 su za su shiga aljanna a cikin al'umma annabi babu bincike. Kaga mutum bai fito a nan ba, ai akwai aiki. Waɗannan su biliyan 4 da miliyan 9 su ne 70,000 sau 70,000 waɗanda za su shiga aljanna kenan. Amma an faɗi sharuɗan aiki ne fa, da amana, da aƙida, da biyayya, da waɗannan ayyukan dai, da tawakkali, da dogaro ga Allah, da bin Allah, da nisantar camfe-camfe, da tsafe-tsafe, da bori, da carka, da duk dai waɗannan abubuwan da muke gani suna faruwa da kullum, su suke sa mutum ya samu kwalitin da zai shiga cikin waccan kujera, wanda wani sahabi, ko da yake za mu iya cewa babu ɗaya, domin wani sahabi ana kiransa Ukasha ya ce, ya Rasulallah, roƙa min Allah ya bani kujera ɗaya a ciki, ya ce an baka. Da haka yanzu sai mu ce biliyan 4 da miliyan 9 babu ɗaya, saboda an samu mutum ɗaya wanda kujerarsa ta fito. Ragowan kuwa kowa ya sa rai ta hanyar aiki mai kyau da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabawa su ne wato ajin farko na mafi daraja a cikin mutane gabaki ɗaya. Don annabta ba ana samunta ne ta hanyar wato ainihin gado ba, ko ta hanyar zaɓen dimokuraɗiyya ba, ko kuma ta hanyar kai ta wani aiki har ka zama annabi ba. A'a, annabta Allah ne yake zaɓa da kansa, ya ayyana annabi, ya ware shi, ya bashi daraja, ya bashi girma, ya bashi isma, ya bashi ɗaukaka, ya fifita shi a komai, ya mai da shi annabi. Da haka Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ta'ala yana zaɓa wato ainihin mala'iku, wato manzanni daga cikin mala'iku wanda yake aikowa, kuma yana zaɓa daga cikin ainihin wato mutane waɗanda yake aiko su da annabta don su shiryar da jama'a. Da haka kowane annabi, ko an amsa masa ko ba amsa masa ba, ko an bi shi ko ba a bi shi ba, shi ya ci nasara. Domin nasararsa shine ya gaya muku saƙon.
Ku kuma nasarar ku, alherin ku ku karɓa. To ko an karɓa ko ba a karɓa ba, shi in dai ya isar, kuma Allah ya gaya mana allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Yanzu kamar Annabi Nuhu da ya shekara 50,000 a cikin jama'arsa yana wa'azi, amma Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil. A shekara 1000 nan da yana wa'azi, wanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne, amma ya ci nasara, tunda ya isar da saƙon, ya yi haƙurin, ya yi juriyar, ya yi duk abin da zai yaga sun hau hanya madaidaiciya, da haka shi ya fita a wajen Allah. Kamar Annabi Lut, wanda cikin wanda ba su yi imani da shi ba har da matarsa. Shi ma Annabi Nuhu cikin wanda ba su yi imani da shi ba har da ɗansa har da matarsa. Kun ga ashe shari'a daga wajen Allah take zuwa, ba kusancinka ga shiryayye shi ke sa ka zama shiryayye ba, sai Allah ya shirye ka. Don da kusanci ne kaɗai, to da ɗan Annabi Nuhu da matarsa ba su yi nisa daga barin addini ba. Amma da yake Allah bai shirye su ba, kaga ba su samu wannan wato shiriya su kasance cikin waɗannan ba. Da haka wannan shine aikin annabawa, shine bambancin annabawa da sauran mutane, kuma shine darajar da annaba suke da su. Akwai wasu mutane da Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani amma ba annabawa ba ne, irin su Zulƙarnain, irin su Tubba, irin su Khadir. Khadir ba a kama sunansa ba, amma an ba da kissarsa. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ma'abocin Annabi Musa sunansa Khadir, kuma an sa masa Khadir ne saboda ainihin ya zauna a wani guri mai tsandauri wanda babu ciyawa, yana zama sai Allah ya taho da ciyawa a gurin, gurin ya kore shar, sai aka sa masa Khadir. Wannan shine abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Sai Luqman, shi ma Allah ya kama sunansa amma ba annabi ba ne, wani mutum ne mai daraja, mai hikima, wanda yake da usulubi kyakkyawa wajen iya karantar da ‘'ya'yansa addini da tarbiyya da aƙida da manufa. Allah ya ba mu kissarsa don mu ma mu zama iyaye irinsa wajen karantar da ‘'ya'yanmu aƙida da tarbiyya da manufa a rayuwa. Kada mutum ya dinga rayuwa bai san a ina yake ba, bai san daga inda yake ba, ko bai san daga nan ina za shi ba. To waɗannan Allah ya kama sunansu amma ba annaba ba ne. Sai Maryam, wanda Allah ya kama sunanta sau 34 a cikin Alƙur'ani. Amma Maryam ba annabiya ba ce, duk da yake wasu malamai sun yi azarɓaɓi, sun yi wuce gona da iri, sun ce annabiya ce, amma malamai sun musu raddi, raddi na ilimi, suka ce sam babu annabiya mace, duk annabawa maza ne masu cikakkiyar kamala, amma babu annabiya mace. Mace ce dai mai daraja, mai kima, wacce Allah ta'ala ya girmama ta har ya ba da sura sukutum a cikin Alƙur'ani da sunanta, kuma ita kama sunanta, ya tsarkake ta, ya ɗaukaka ta, ya girmama ta. To wannan shine bayani gangane ga annabawa da aikinsu. Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na wannan mako, ina sallama gare ku. To ainihin tsara shirin shine Umar Sa'idu Tudun Wada, mai ɗaukan shirin ita ce Malama Hassana, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da nake gabatarwa, ne muku gaisuwa ta addinin Musulunci da bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلما أخي يا مسلما أخي يا مسلما أخي.